Da wannan zaluncin ba, ba mu yarda da wannan zaluncin ba. Wannan saƙon da Allah muna buƙatan a isar da inda ya isar, jama'a, ya kai har inda muke so. Ba mu yarda da wannan zaluncin ba. Muna
A garin Maiduguri, Babalola RR sun kashe mana yaronmu da duka. Muna wantas, muna kare iyayenmu, muna kare ƙasanmu. Akwai yaranmu guda biyu a hannunsu yanzu haka, su ma rai a hannun Allah. A gabanmu suka kama mana yaronmu. Yaronmu ya ciro musu ID card, ya ciro musu pass, sun ƙi su bar shi, sun wurga shi a cikin mota, sun tattaka kan shi, suka fara harbi. An yi magana, yaro ya yi musu laifi, an kai musu yaro ofis, sun kashe shi da duka. Mu kuma ba mu yarda da abin nan ba, a ɗauki mana mataki akan abin da aka mana. Baban yaro ya kai har kwata, shugaba ya je.
Shugaban yaro ya kai shi har headquarter, ya kama shi, ya kai shi har headquarter. Yanzu sun dake shi, ya kai ga rasuwa, yaro ya mutu. Kuma ga yaran mu guda biyu rai a hannun Allah yana gurin su. Mu ba mu yarda da zaluncin Babalola ba, ba mu yarda da zaluncin Babalola ba, ba mu yarda da zaluncin Babalola ba. Saboda haka mu ba za mu yarda ba, a ɗauka mana mataki. Ba mu yarda da wannan zaluncin ba, ba mu yarda da wannan zaluncin ba. Wannan saƙon da Allah muna buƙatan a isar da inda ya isar, jama'a, ya kai har inda muke so. Ba mu yarda da wannan zaluncin ba.